La ilaha illallah, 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 la ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Yau muna 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 18 ko 19, daidai da 19 ga watan 5, 2020. Za mu ci gaba da karatun na tafsiri a cikin suratul Ma'ida, aya ta 2, wanda zai ja mana baki shine Alƙari Sayyid Ali Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Wanda zai ja mana, wanda zai mana fassara shine Sheikh Ahmad Tijani Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم بهيمة الأنعام إلا ما غير محلي الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Farkon suratul Ma'ida kenan da yake yanda aka faɗa, yanda kullum Shehu na muke gaya mana, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa, ya ja mana kwanansa, ya ƙara taimakonsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jiya mun yi magana akan sunaye guda biyar wanda suke cikin Fatiha, cewa su ne suke ɗauke da Ƙur'anin gaba ɗaya. Allah ya saka wa Shehu da alheri, Shehu ya ƙara mana cewa wayannan sunaye su ne Allah yake tasarrufi da su a cikin kaunu gaba ɗaya, wato wajen haƙa'iƙul rabbi wal laiful abdi. Su wayannan sunaye da suka zo guda biyar ɗin nan, Qur'anin ma sai aka kawo suna, wato surori guda biyar wanda suke fara da alhamdu. To kowace sura na alhamdun nan ta ɗauki sunan Allah ɗaya. Wato ita shi Allahu sai ya ɗauki alhamdulillahi, shi yasa daga to alhamdu aka lillahi. To an yi su 15, kusan 15, wato aka je suratul An'ami sai ya sake kawo Allahu, nan kuma sai ya zama ar-rabbu kenan. Daga ja maga rabbukum, rabbukum, rabbukum a cikin suran da yawa. Daga nan har a kai suratu, wato alhamdu Kahfi, ita ma ya gaji ita kuma sai daga nan ko shi ko sai Rahmanu ya ɗauka, za ka ji ana maganar Rahmanu, Rahmanu da yawa a wajen. Daga nan kuma har a kai suratu Saba'i, a sake samun wata alhamdun, nan kuma sai Rahimu ya ɗauka, daga fara ma wa huwar rahimu, wa huwar gafurur rahim, daga fara suran ma. To amma suratu Fatir, alhamdu Fatiri, ita ta ƙarshe ce.
Sai shi ya to ta yi tsawo da ba za ta dace da surori na nasi, ƙanana ƙananan surori ba. To sai aka haɗa ta da nan, ita kuma ta ɗauki sunan Malik. To daga nan sai ka ji, wato daga nan Suratul Bakara, daga an fara Bakara ta ƙare, an shiga Al Imrana, za ka ji ana maganan abin da ya shafi Allah Subhanahu wata'ala da manzannin Allah da mala'iku da Allah, da mala'ikun Allah da ya zafan da Allah ya aiko su kawai ake magana, wato sunan Allahu kenan. Haka zai ɗauki ma'ana har a kai Suratul Lan'amin, sannan shi Rabbu ya kama har a kai Suratul Kahfi, sai Rahmanu ya kama har a kai Suratul Saba'i, Rahim ya kama, Rahim ya kama. Daga nan kuma an wuce Fatiri, to sai suna nan sai ta aiki har Qur'ani ya kare. Haka dai Allah ya saka shi wanda alheri. Kuma sannan wani abin mamakin kuma, marakis na ɗan adam guda biyar, nan ma kowane markas ya kama suna ɗaya. Marakis na ɗan adam guda biyar: kansa, zuciyansa, cikinsa, farjinsa, kafafuwa da hannu. Kansa tauhidi, Allahu kenan. Zuciyansa sallah, Rabbu kenan. Cikinsa zakka, Rahmanu kenan. Farjinsa azumi, Rahimu kenan. Kafafuwansa da hannaye, Maliku kenan, hajji kenan. Haka kuma in ka dawo wajen abincinsa ma za ka samu haka. Numfashi yana komawa Allahu, ruwa yana komawa Rabbu, abinci, wato ruwa, abincin da ya fi ruwa kauri, bai kai abinci mai kauri kauri ba, kamar nono, kunu da makamantansu, shi kuma Rahmanu kenan. Sai Rahimu, abinci mai ƙarfi. Sai Maliku, shi kuma nama kenan. Haka dai Allah Subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara shi lafiya, ya ƙara jama'a kwanansa. To wannan sura ta yi sura ta yi kira, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku mu'mine gaba ɗaya, ku amsa kiran Allah, ku zo ku cika alƙawara, in ji Allah Subhanahu wata'ala. Wannan alƙawara yadda aka fara gaya mana cewa babban alƙawari tsakaninka da Allah Subhanahu wata'ala, ka cika shi tun nan da aka ɗauka yawma alastu bi rabbikum, cewa duk abin da Allah ya ce a yi, a yi, shi ne an cika alkawari wajen umarni. Duk abin da Allah ya ce a bari, a bari, shi an cika umarni wajen bari, an cika alkawari wajen biyayya kenan. Malamai suka ce wajen wannan ba da umarnin, wato dole kenan a kasa ayyukan guda biyar. Akwai umarni na yi, akwai umarni na hani. To wani umarnin na yin, wato dole ne, sai a kira shi ko farilla ko wajibi. Wani umarnin na kwaɗaitawa ne, ana so ka yi, sai a ce masa ko sunna ko mandubi. Wani umarnin na hani, dole ne ka bari, sai a kira shi haramun. Wani umarnin kuma, wato ana so ka bari, amma don ka yi ba za a kama ka ba, amma in ka bari za a baka lada, sai a ce masa makruhi. Wani abun kuma yana nan yana zama shi ana ce masa mubahi. Dole kenan sai sun kasu kashi biyar ɗin nan ne abubuwan za su gano. Akwai wajibi, akwai mandubi, akwai haramun, akwai makruhi, akwai mubahi. Shi mubahi yinsa da barinsa duk ɗaya. Shi muna buga misalinsa kaman a kawo maka abinci, misali kaman shinkafa, a kawo maka ruwan wanke hannu, a kawo maka cokali. In ka ga dama ka ɗauka ka ci da cokali, oho. In ka ma ka wanke hannu ka ci da hannu, oho, duk ɗaya. To wannan shine kamar mubahi kenan. Kuma shehun yana maganan cewa in an yi maganar shari'ar musulunci gaba ɗaya, wayansu abu ne guda biyar suke kasuwa, kowanne ya kasu kashi biyar su zama 25. Akwai itikadiyat guda biyar, akwai ibadat guda biyar, akwai mu'amalat guda biyar, akwai kafarat guda biyar, akwai alhuququl hudud su ma guda biyar.
To Allah ya saka shi wanda alheri. Akwai wani lokaci shekarun baya can wata college akan Rumfa College ta gaji shi cewa ya zo ya mata lacca akan maganar shari'ar musulunci. Shi ya zo ya yi lacca wanda ta zama abun izina, abun nuna har gaba da gobe, har ma aka rubuta shi ya zama littafi dan malzam haka, ana kiransa Al'umara Haula Shari'atul Islamiyya. Wato duk yayi bayani wannan filla filla, Allah ya saka shi wannan alheri. Ya ahu bil uqudi, to a zo a cika alƙawara, kuma haka alƙawara tsakaninka da bayin Allah. Akwai alƙawarin da yake wato dole wanda muka faɗa, akwai kuma alƙawarin in ka ɗauke shi ne ya zama dole a kanka, lokacin da baka ɗauka ba, ba za a tambaye ka shi, amma da ka ɗauka kuma ya zama dole, in baka cika ba sai Allah ya tambaye ka. Misali, in ka ɗora wa kanka duk Alhamis za ka yi azumi, to fa in Alhamis ya zo baka yi, sai Allah ya tambaya me yasa baka yi ba. Da baka ɗauki alƙawarin ba, lafiya lau, ba za a tambaye ka Alhamis da Litinin ba, amma in ka ɗauka sai an tambaye ka. An samu wannan cewa cika nuzuri kenan, wa yufu nuzurahum. Akwai sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Amr al-As, mai yawan azumi ne, mai yawan qiyamul laili ne. Sai manzon Allah ya ce masa in zai yi azumin ya rinka yin azumi kullum wata sau uku. Yace zai iya fiye da haka. Annabi to shi kenan ka rinka yi Alhamis, Litinin. Yace zan iya fiye da haka. Annabi to ka rinka yin in ka yau ka sha gobe, in ka yau ka sha gobe. Yace zan iya fiye da haka. Annabi ce a'a, ba fiye da haka kam, ka riƙe wannan din. To ashe daga baya shekaru suka yi nisa, ya manyanta, sai ce kai, ina ma a ce na karɓi shawaran manzon Allah ta farkon nan, yanzu ka ina jin wahalan azumin kam. Kaga da yake haɗa alƙawari bai yi ajiyewa ba, duk da haka yana yi saboda alƙawarin da ɗaukar ne cika wannan alƙawari, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya kawo da irin wannan ayoyi yake lizintar da ɗariƙun bayan Allah waliyai ba dole ba ne, musamman ɗariƙa maɗigan shi Tijjani radiyallahu anhu ba dole ba ce, amma ba daga ran da ka shiga to shi kenan ta zama dole a kanka, ba bari, saboda cika alkawarin da ka ɗauka cewa ba za ka barin nan ba. Cewa daga cikin sharuɗan ɗariƙan in an shiga ba a bari har zuwa ƙarshen rayuwa. To daga nan ka karɓa kenan ta zama dole a kanka kenan, ba bari, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Saboda wayannan ayoyi ya zama dole kenan ka cika wannan alƙawari ka yin su. A wani lokacin bahimatul an'ami, Allah ya halalta, uhillat, an ce uhillat, wato Allah ne halalta bahimatul an'ami, dabbobi na gida. In an ce an'am, suna kama shanu da raƙuma da wato awaki da kuma tumaki, su ne an'am. To Allah ya ce wayannan ka duka Allah ya halalta su bayatul rami, illa ma yutla alaikum, sai dai abinda za a karanta muku nan gaba ake karantawa nan gaba, za a karanta wani alaikum mata da mala khinziri har zuwa ƙarshe. Gayar muhillis saidi, haka kuma Allah ya halanta muku dabbobi irin na gidan wanda suke jeji ake farautansu, su ma Allah ya halalta su. Amma fa in lokacin da aka ɗauki harami na umra ko haji, to nan kan fa Allah ya haramta yin farauta. Kar ku halalta farauta lokacin da cikin harami, kar ku yi farauta kenan. Allah su ma Allah ya halalta su, amma banda lokacin da aka harami, lokacin ka Allah ya hana, ba za a yi farauta ba wanda yake ya ɗauki harami. Wa antum hurum, inna Allah yahkumu ma yurid. Haka Allah subhanahu wata'ala yake, subhanahu wata'ala shi yake hukunta abin da ya ga dama, don duk abin da yake duk halittarsa ce, bayinsa ne, mallakansa ne, da haka sai ya hukunta abin da ya ga dama subhanahu wata'ala. Mu dai namu mu bi mu cika alƙawarin da muka ɗauka na bin abin da ya ce mu yi mu yi, da barin abin da ya ce mu bari mu bari subhanahu wata'ala.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahral harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-harama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana fa idza halaltum fastadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum ayil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. An sake wani kira kuma, ya ayyuhal ladzina amanu. Malamai masu faɗan asbabun nuzuli suna faɗin sababin saukan wannan aya cewa akwai wani ne ya zo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kafin ya shigo manzon Allah sai ba da labari cewa wani mutumi zai shigo, a bakinsa maganansa maganan munafukai, zuciyansa zuciyan shaidanu. To da ya shigo kuma sai manzon Allah ya tallata masa musulunci, sai ya ce kai, wannan abu mai kyau ne, wannan abu mai kyau ne, amma ni ina da wayansu jagorori na, in ba su bani umarni ba, ban cika yanke shawara ba, zan je yin shawara da su tukunna. Sai ya fita. Da ya fito sai ya kora raƙuma da dabbobi na sahabbai ya gudu da su. Aka bi shi ba aka neme shi ba labari. To shekara ta juyo an je aikin haji, sai ga shi nan yana kora dabbobi. Suka ce yauwa, ga wanan nan wanda ya kora dabbobinmu, mu ma gwanda mu je mu kora mu ƙwace dabbobin da suke wajensa. Sai Allah ya ce a'a, la tuhillu sha'airallahi, ya ku mu'minai, la tuhillu sha'airallahi, kar ku halalta wayansu abubuwa da aka mai da su alamu na addinin Allah. In an ce sha'air, wato duk abin da yake nuna wata alama ta addini za a ce sha'ira, jami'in sha'air. Amma dai an fi faɗan haka can wajen aikin haji, wato inda Allah yake cewa inna sawata min sha'airillah, can da ake magan sha'air a can. Sha'air Allah, la wala sha'air harama, kuma kar ku halalta wata mai alfurma. Wato alfurman iri uku ne: akwai shi wanda ya ɗauki harami, akwai watan da yake da alfurma, akwai kuma wajen da yake da alfurma. Shi wanda ɗauki harami ko daga ina yake, ko bai shigo watan alfurma ba, ko bai shigo waje mai alfurma ba, to Allah bai yadda a keta alfurmansa a taɓa shi ba. Kuma ko da bai da harami yana cikin watan alfurma, Allah ya hana kar a keta alfurmar watan a taɓa shi. Kuma ko da ba watan alfurma ba ne, in ya shigo waje mai alfurma, wato nan harami na Makka, to in ya shigo wajen nan ma ya tsira, nan ma shi ma ba za a taɓa shi ba. To shi ne Allah yake faɗa cewa wala sharal harama, kar kuma ku halarta watan da mai alfurman da ba a yaƙi a ciki. Tun zamanin jahiliya haka suke, wayannan watanni guda huɗu ba a yaƙi a cikinsu. Da yake a lokacin ba a tsaye da wata na haji ba, a'a, in an je aka yi aikin hajin ne sai a sanar baɗi za mu yi aikin haji a wata kaza. To duk watan da zai zo bayan wannan watan da za a aikin hajin an ba shi alfurma, kuma duk watan ya zo za a yi hajjin a ciki shi ma ya samu alfurma. Haka watan da ya zo bayan wanda aka haji shi ma ya samu alfurma. Daga nan sai a irga watanni 6, sai a samu wani wata shi ma sai a ba shi alfurma. To da yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi aikin haji, sai ya ce yau kam duniya ta je ta dawo, ta dawo arfan gaskiya. Da haka Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar Arfa tashin duniya. To sai zama daga naka ɗauki wannan watanni guda huɗu a lissafin cewa Zulqa'ada tana zuwa kafin Zulhijja, da Zulhijja, da Muharram bayan Zulhijja, sai a lissafa wata shida sai a samu Rajab. To haka wani suna asalin a watanni masu alhurman kenan. Malamai suka ce hikiman haka saboda za a je aikin haji, tun zamanin jahiliyan suna zuwa aikin haji. Da haka in za a tafi aikin hajin, to a samu hanya lafiya, watan ba a yaƙi a ciki, ba a farma mutane a cikinsa, kowa zai je aikin haji an kai sa a kwance, baya za ta masa akan hanya. In aka je aikin hajjin aka gama kuma a watan shi ma lafiya lau. Haka wajen dawowa wata guda nan ma lafiya lau, za a hanya mutum zai dawo gida ba komai nan ma. Wannan shine hikiman haramta wayannan watanni guda uku. Shi kuma watan Rajab an yi wata 6 ba a je aka yi ziyarci ɗakin Allah ba, to za a je umra. To sai aka bar Rajab shi kuma kaman shi ma watan zaman lafiya, don mai son umra shi ma ya je umra sai je dawo lafiya lau, ba wanda zai tasar masa. To kuma da addini ya zo shi musulunci da manzon Allah ya sai tabbatar da wayannan watannin, ya tafiya arbatun hurum, cewa su ma dai suna da alfarmansu. Shine Allah ya kira su ma kada keta wannan alfarma tasu, a kiyaye wannan alfarma da Allah ya ba su ma. Wala shahr harama wala hadiya, haka dabbobin da aka koro hadiya za a kai can a yi hadiya da su a can wajen aikin haji, a yi da su a can harami, su ma kar a far musu, su ma a kiyaye su. Walal hadiya walal qala'ida, haka wato sukan rataya, mutum yakan rataya wa kansa ko ya rataya wa wata dabba ko ya mai rataya wa cewa wannan ya riga ya ba da ita fa wa harami, za a kai ta can, sai sa wani alama ko a rataya wani waje, hatta kan wasu a ratayawa. To Allah ya ce wa'annan din ba su ma kar a far musu. Walal qala'ida wala aminal baital harama, haka kuma mutane wanda suka nufi zuwa ziyartar ɗakin Allah ko wajen hajji ko wajen umra, su ma kar a far musu. Wala baital harama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Saboda lokacin aikin hajjin wato yana kunshe da kasuwanci, za a je a ci kasuwa tukunna kafin a wuce a je aikin hajjin. Shine sai Allah ya ce to kar a far musu wanda suke nufin su je su nemi fadlan min rabbihim, sun je neman arziki wajen kasuwanci, sun je neman arziki wajen Allah Ubangiji subhanahu wataala, wa ridwanan, kuma da kuma neman yardan Allah a cikin wato ɗaukan da su da yake tunda kafirai ne, ai neman yardan Allah kam sai an dawo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ake neman yardan Allah kam. Amma da yake sun kulle haka a zuciyarsu, sai Allah ya yi musu da haka, suna neman yardan Allah a hakan ma da aka ja musu a hakan. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwanan. A nan shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je aikin hajjin, wani sahabbai sun ɗebi kayan kasuwanci yadda aka saba. Sai wani sashi, a to wannan kan sun zo bautan Allah ne ko sun fito kasuwanci ne? Sai Allah ya ce wala junaha fadlan min rabbikum, ba hana ba don za ka je aikin haji ka ɗauki kayan kasuwa kana je kana sayarwa kana aiki haji, ba hana ba, wannan sun falala, wancan ko bautan Allah ne. Shi ainihin neman yardan Allah kenan wajen wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Wata duka ba ne, wa iza halaltum fasadu, amma idan kuka yi sauke haraminku, kuka gama aiki kuka sauke harami, to nan kam Allah ya ce fasadu, ku je ku yi farauta. Malamai suka ce nan in ba don malaman usul sun ajiye wayansu ka'idoji na umarnin Allah a Qur'ani, sai an dubi umarnin, wani umarni ne a cikin umarnin da aka bayar. Da nan sai duk ran da ka je ka gama aikin haji ko umra, dole sai ka je ka yi farauta kenan. Don Allah ya ce wa iza halaltum fasadu, in ka sauke harami maza ka je ka yi farauta. A sai aka ce a nan amru ibahatin ne, wato ana ba da umarni ne cewa an yadda in kana so ka yi, ba dole ba ne. In kai mai farauta ne, kar ka ji an ce an hana ka farauta lokacin da kake aiki tafiya aikin haji, ka ɗauki harami an hana ka yi farauta. To wai ka tsammani in ka sauke haramin ma kana dawowa ba ka a wa iza halaltum, in dai ka je ka sauke harami ka gama aiki nan kam yi farautan ka, ba hana ba. Umarni ne na ibaha, ba wai na lizamta sai an yi ba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kuma kar Wato gaba ko ƙiyayyarku da waɗansu mutane ya ja ku zuwa ku je ku ƙetare iyaka, ku faɗa wa dukiyoyinsu ko ku faɗa musu. Ku ce ai bara misali mun zo, za mu zo umra, wato shekara ta shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya daɗe bai je ya ga ɗakin Allah ba. Tun da ya ƙaura ya dawo Madina, lokacin da yake Makka yana zuwa ibada Ka'aba, in lokacin haji ya zo za a yi haji da shi sallallahu alaihi wasallam, yana ma wa'azi a lokacin. A nan ne ma za ka ji mayanta suna gaya mana, a nan ne ya fara sa mutanen Yasrib Madina suka fara musulunta sallallahu alaihi wasallam. To da ya kai dawo Madina, sai ya zama yau shekara 6 a Madina bai je ga Ka'aba ba, sai ya ce yana shauƙin ganin Ka'aba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shirya ya kama hanya sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbai, a wato maximum ɗinsu, wato aksariyansu 600,000. Ana tafiya, ana tafiya, har an zo Hudaybiya. Sai manzon Allah ce, to mutanen nan mun saba faɗa da su ne, kar su gan mu a garin su yi tsammanin mun zo faɗa ne, mu ko mun zo ibada ne. Wane ne zai je ya gaya musu cewa mun zo ibada ne, ba mun zo faɗa ba? Aka ce, ya Rasulullahi, cikin taron nan ba wanda zai je Makka ya fito lafiya in ba Usmanu ba, shi kam zai iya zuwa ya gaya musu ya dawo. Annabi ya ce, to Usmanu, zo ka je. Annabi sallallahu ya aike shi. Da sayyidina Usmanu ya je ya gaya musu, suka ce, a a a a, duk duniya sun san muna yaƙi da shi, yau kawai a ji shi a garinmu ya ci mu da yaƙi kenan. Saboda haka ba dai ya shigo ba kam, kai dai ga ɗakin, je ka kai abin da za ka yi, amma mai gidanka kam a'a, ba dai bana ba. Ya ce shi kuma ba ya kai wajen Ka'aba ba, balle ya je. Sai ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya da muka bayar, kafin ya dawo aka tsammanin ya daɗe bai dawo ba, har aka yi batu ridwani kafin ya dawo. To da ya dawo ana ta shawaran ya za a yi, ya za a yi. Can sai ga Suhailu ya bullo. Manzon Allah ya ce wannan kaman Suhailu. Ya ce to in shine kan sahula amrukum, manzon Allah ya kan yi alfalu sallallahu alaihi wasallam. Ce to shikenan, tunda Suhailu ne ya zo, lamari ya yi sauƙi kenan. Da ya zo sai ya ce ni wakilin mutanen Makka ne, na zo ne mu ce a suce a gaya maka shiga garinmu kan bana ba zai yiwu ba, amma abin da za mu yanzu mu ajiye yaƙi zuwa 'yan shekaru nan gaba, duniya ta san yanzu mun daina yaƙi da kai, da aka baɗi sai ka zo ka yi umaranka lafiya ba komai. Sannan kuma in namu ya gudo muka biyo a ba mu kayanmu, amma in naku ya gudo ya dawo ba za mu ba ku shi ba. To dai aka yi sharuɗa irin wannan, irin wannan, irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka ce mun yadda, mun yadda, mun yadda, mun yadda sallallahu alaihi wasallam. Allah da ikonsa, da yake manzon Allah baya rubutawa, sai aka kira Sayyidina Ali ya rubuta wannan yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin mutanen Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya rubuta sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sai su ya ce a wannan ba mu san wannan karatu ba, ka cire ka sa wanda muka sani, ka sa bismika Allahumma. Annabi ya ce cire ka sa musu wanda suke so. Ya cire ya sa. Sai ya ce wannan wani alkawari da aka yi tsakanin mutanen Makka da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a, ai ka ce Rasulullahi ba, da mun san shi da ba za mu yaƙe shi ba, ka sa sunansa da muka sani. Sai da na dubi wajen manzon Allah. Annabi ya ce cire ka sa musu wanda suke so. Ya zaki dubi wajen manzon Allah. Annabi ya ce na ce ka cire ka sa musu wanda suke so. Ya zaki dubawa dai. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi wannan hannun ba zai iya goge Rasulullahi ba. Shehun mu yake cewa ba don ladabi ne ya saba da umarni ba, in annabi ya ce ka yi kace ba za ka yi ba, ai ridda ne, mutum ya ridda kenan. Amma da yake nan ladabi ne ya saba da umarni, sai ya ɗauki ladabin shi na Ali radiyallahu anhu karramallahu wajahu. Sai manzon Allah ne aka nuna masa wajen sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya sa hannu da ba ya rubuta, amma ya sa hannu sai ya soke sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan dai sai ya zama kan ba za a shiga Makka bana ba, an ce sai baɗi. Shine kullum hikayar da shehun mu yake ba mu labari na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya zo ta ba ya Rasulullahi, wallahi mu a lokacin jahiliya ma ba mu da kaskanci ba, balle bayan Allah ya ba mu kai ya Rasulullahi, ga Makkan, ga Makka, ga mu kuma mu shige ta ba. Annabi ya ce sa Umaru, ni fa annabin Allah ne, da wahayin Allah nake aiki. Sai ya ce ya Rasulullahi, ai ka ce mana kayan farki mun shiga Makka, mun yi aiki mun gama, mai aski ya yi aski, mai saisaye ya yi saisaye, ko mu zo nan mu koma ya Rasulullahi? Ya ce da na ce maka mun shiga, na ce maka bana ne? To shi kenan. To kuma sai ya koma wajen aboki Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai ya taɗa masa ga abin da ya faru. Kai, wannan lokaci dai, wannan karo kan mai gida ya ɗauki wasu matakai wanda yake masu, ba mu san irin matakan da ya ɗauka ba. A ce mun zo nan ga mu ga Makka, a ce mu koma, ba za mu shiga ba. Abubakar ya ce, Umaru, kai a hankali fa, manzon Allah fa manzon Allah ne, da wahayi yake aiki, kai a hankali. Ai ya ce mana ya yi mafarki mun shiga Makka, mun yi aiki, mai aski ya yi saisayensa. Ya ce da ya ce mana haka, ya ce na bana ne. Sai ya ce kai, yanzu kan duk wanda ya ce Abubakar ya fi na yadda. Da ce yana can ne ya je kwaikwayo na manzon Allah, sai in ce eh, ya kwaikwayo na manzon Allah, amma yana wani waje, amma daidai ya faɗa, daidai da manzon Allah ya faɗa, to lallai na da Abubakar ya fi ni, radiyallahu anhu. To sai aka dawo shiga. To shine Allah yake cewa don sun hana ku wannan rana, sun ce ba su yadda ku shiga Makka ba, yau gashi Allah ya ba ku iko kun shiga, an yi Fathu Makka, ta Allah ya danka Makkan a hannunku. To ba kar ku wannan ƙiyayyen da suka muku nan da hana ku zuwa aikin hajji, shigowa umar da suka hana kun nan, to kar ya sa ku wannan ya ja ku an ta'atadu, ku ƙetare iyaka, ku faɗa wa dukiyansu ko ku faɗa musu. A'a, kar ku yi haka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku wajen aikin alheri da tsoron Allah. Malamai suna cewa an ce albirru duk aikin alheri, ko wanda ya shafi Allah ne, ko wanda ya shafi bayin Allah ne, in dai aikin na alheri ne sunansa birru. Amma attaqwa, tsoron Allah, wannan kan na Allah ne subhanahu wataala. To Allah ya ce ku taimake junanku wajen ayyukan alheri da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwani, kar ku taimakekeniyan junanku wajen aikin sako da kuma ƙetare iyaka. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Allah fa kullum ya kawo hukunci sai ya ce a ji tsoronsa. Cewa jin tsoron Allah nan shine kawai zai ja ka wajen yin abun da Allah ya ce a yi da barin abun da Allah ya ce a bari. Shi yasa kamar yadda kullum shehu suke faɗa, aka damu da gyaran zuciya. Zuciyar nan, nan ne tsoron Allah yake. Annabi ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. To in an gyara zuciyar nan, sai ka ji zuciyar ne da kanta take hana ka yin aikin banza, ba sai wani ya ce ka bari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bihi, sai ya zama soyayen zuciyarsa ya zama kamar abin da na zo da shi. Wato ka ji duk abin da aka faɗa na shari'a, daman zuciyar ta nutsu da ita yarda da shi, ba dole a kai. So tsoron Allah yake kawo wannan. Saboda kullum Allah yake cewa a ji tsoronsa, a ji tsoronsa, a ji tsoronsa. A nan shehun mu yake cewa wannan yanki na wa ta'awanu alal birri wat taqwa shi ya ba da daman yin ƙungiyoyi. Shi ne aka samu daman, an ba da dama a yi ƙungiyoyi, a yi kamfanoni, a haɗa kai don aikin alheri ko na duniya ko na lahira. Addini ya ba da dama sun dace alal birri wat taqwa. To amma yin ƙungiya kuma ta haɗa ta yin wani abun da yake haramun ko wani abun da addini baya so, ayan kuma ta hana, wala ta'awanu alal ismi wal udwani, banda a yi taimakekeniyar juna wajen ayyukan na saɓon Allah ko kuma ayyuka na ƙetare iyaka, wannan kam Allah ya hana. Saboda haka nan da yake nan irin ƙungiyoyin da ake yi, in dai an yi su ne don aikin alheri, taimakekeniya don aikin alheri, ko ma ya wuce nan har abin da zai kawo tsoron Allah, to wannan yana da kyau.
Addini yana umarni da shi, amma duk ƙungiyar da za a yi ta wanda za ta koya wa mutane abin da yake aikin banza ne, wani abin da yake Allah ya haramta ne, Allah ya hana, to Allah ya hana irin wannan ƙungiyoyin, Allah ya haramta su, bai yadda a yi su ba. Wattaqullah, Allah ya ce a ji tsoronsa. Allah ko bai ce a ji tsoronsa, Allah abin tsoro ne subhanahu wataala. Allah ko bai ce a ji tsoronsa, Allah abin tsoro ne subhanahu wataala. Allah ya ba mu tsoronsa, Allah ya kara mana tsoronsa. Inna Allah shadidul iqab, Allah subhanahu wataala shadidul iqabi, mai tsananin hukuma ne, wanda bai tsoron Allah ya abin da Allah ya ce yayi ba fa, bai bar abin da Allah ya ce a bari ba fa, to fa in Allah ya kama shi, Allah mai tsananin hukuma ne. Allah ya kiyaye mu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن في وتعالى فإن الله غفور رحيم. To nan gashi za a faɗi illa ma yutla alaikum ɗin, abinda Allah ya ce ya halalta muku dabbobin gida, sai dai abinda za a karanta muku wanda Allah ya haramta, to su ne za a faɗa a nan. Hurrimat alaikum maitatu, Allah ya haramta muku mushe, abinda ya mutu da kansa, ya zama wato dabba ce Allah ya halatta ci, misali ko raƙumin, ko saniyar, ko ragon, ko awa, wato ko raƙuma, ko shanu, ko tumaki, ko awaki, a ciki ɗaya ta faɗi ta mutu mutuwan kanta ta zama gawa, to Allah ya haramta, Allah ya haramta mushe. Waddamu, Allah ya haramta jini. Nan ma wato in an ce jini, duk jini ya shiga, amma da yake ayan suratul An'ami ta kassasa jinin da aka haramtan, au daman masfuhan, wato jinin wanda yake in an yanka dabba yake dumfasa yake fita fufu ɗin nan, wannan ne aka haramta, ba jinin da yake cikin nama ko cikin kashi, wannan ba za a iya raba nama da shi ba, ba za ka ji balle a ce an haramta. Su kafiran, wato su kafiran ne lokacin ba sa tausayin dabbobi, baya so ya yanka dabba, balle ce ta ƙare, ya ci naman ta ƙare. To sai suka irin abun da ake yi na wanda za a ga ana yin sa mai ɗan tsini a sama, in ana so a ga hatsi sai a cakka wa buhu, sai gari ya gangaro, sai tsaba, duk a ga yanayin tsaba. To sai suna irin wannan na ƙarfe, sai a cakka wa dabba, sai jini ya ta zubowa, ya yi ta zubowa, ya ta zubowa, sai su tara jinin, sai su je su soya su ci. To sai zama ita dabban ana mata azaba kenan. To Allah sai ya haramta cewa bai yadda ba, daga yanzu Allah ya haramta irin wannan jinin, Allah ya haramta. Aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, haka naman alkhinzir, wato alade, Allah ya haramta, ba wai naman ya haramta ba. Nan ma dole ne a koma wajen malaman usul ɗin. Akwai lokacin da za a ambaci juz'i, amma ana nufin kul ne.
Akwai lokacin da kullu ka nufin jutsi, to nan jutsi aka ambata, amma duka ake nufin ita dukkan aladen gaba ɗaya haramta, da ita da naman da fata da kashin, duk da abin da ake kira na alade Allah ya haramta. Wala malkin ziri wa ma ilin ghairi Allah bi, haka duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, Allah ya haramta shi. Nan malamai suka yi saɓani, musamman malaman furu'a, cewa shi musulmi kam in ya yanka ko ya kira sunan Allah ko ba kira sunan Allah ba za a ci, saboda shi kullum na tare sunan Allah. Imam Shafi ya ce eh, in dai musulmi ne ya yanka dabba, ko lokacin yankan ya kira sunan Allah ko bai kira ba, za a ci, saboda shi kullum na cikin sunan Allah ai. Imam Malik ya ce a'a, in ya manta ne ya zo yankan bai faɗi sunan Allah ba ya yanka, za a ci, amma inda gangan ne yake faɗa ba za a ci ba. Nan wato yana nuna cewa irin abubuwan da ake faɗa yanzu, za ka ji wasu masu son zuciyarsu, masu son ransu, suna cewa wai abin da aka yanka ran maulidi ba za a ci ba. Suna magana irin wannan aya, suna yi wa Allah ƙarya. Shehunmu yake cewa ai ba bambancin saniyar da aka yanka ran maulidi da saniyar da Sarkin Fawa ya yanka don ya sayar wajen yanka. Lokacin da shi muƙaddami ko mai yin maulidi yake renon saniyarsa zai yanka ran maulidi, in ran maulidin ya zo ba maulidi yake cewa ya yanka ba, a'a, sunan Allah ake kira a yanka. Shi ma haka mai ɗan Sarkin Fawa in ya sayi saniya yana kiwonta, ba don shi ba don ya ce yake kiwonta ba, a don ya sayi da samu kuɗi. Amma in ya zo yanka ba zai ce naira ba ne ya yanka, a'a, zai sunan Allah ne ya yanka. In dai wanda aka tanada don neman naira bai zama haramun ba, sai wanda aka tanada za a yanka ranar haihuwar manzon Allah ya ce anya ya zama haramun? Anya musulmi zai iya faɗin wannan? Masoyin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam. Lallai za a gane cewa sun ɗauki karatun makiya manzon Allah ne ta inda ba su sani ba aka tsura musu shi suke faɗa, ba san suke faɗa ba. In ba haka ba, bambancin yankan, in maganan cewa yankan ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi masa yanka lokacin da aka haife shi, abin da ake yi na hakika na suna. Amma bayan ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago da kansa cewa wannan ragon sunansa ne. Ya ce wannan ragon sunansa ne, ya yanka wa kansa. Ashe kenan wanda ya zo yanka abun yanka ran maulidi don an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da asali a shari'a, yana da asali a shari'a. Kama da yake kin makiya manzon Allah ne suke canja karatun, sai su samu ma'aikatansu makiya manzon Allah suka dura musu don su dikitar da jama'a musulmi. To amma alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya saka su shehu mu da alheri, Allah ya ja mana kwanansa, ya ƙara mana taimako, ya ƙara taimako sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kan kowa ya gane, sai dai mutum ya ƙi don kawai ya ƙi, ba don waya neman hujja ba. Amma don kowa ya gane maulidi wani abu ne mai kyau wanda masoya manzon Allah suke yi, har sun fara gyarawa ma, wai akwai maulidin sunna, akwai maulidin bidi'a. An samu tuna an yadda akwai shi yanzu kan, an samu kenan, an same shi kenan yanzu kan. A dole sha wala wa ma ila ghairi llahi bi. Wal munkhaniqatu, haka dabban da aka shaƙe ta ko ta je ta sa kanta cikin wata igiya, igiyan sai ya zarge ya shaƙe ta, ko kuma ta je garin susa jikinta jikin bishiya, sai bishiyan kanta ya makale jikin bishiyan ya shaƙe ta, ta mutu, to ta zama haramun, ba za a ci ba. Wal mawquzatu, haka dabban da aka bige ta ko aka jefe ta da dutse, wato an bige ta ko da sanda ko an je dutse ne ta ba ita mutu, nan ma ta zama mushe, ba za a ci ba. Wal mutaraddiyatu, haka da dabba ta gangaro ko ta gangara, wato ko tana kan dutse ta gangaro ko tana bakin rami ta gangara cikin rami, nan ma ta je ta fada ta mutu, ba za a ci ba. Wan nadihatu, haka dabban da ta yi fada da wata dabba, sai ɗayan ta cakke ta da ƙaho ta soke ta, ta faɗi ta mutu, Ta zama mushe, ba za a ci ba. Wa ma akala sab'u, haka dabban da namun daji suka ci, suka cinye, suka ci, suka rage, aka samu ta mutu, ita ba za a ci ba. Illa ma zakkaitum. Nan aka yi istisna'i, abin da aka lissafo cikin dabbobin nan, wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu ma kasau. To in dai aka zo aka samu da sauran ranta, tana harba kafa za ta mutu, in dai da sauran ranta aka samu aka yanka, jini ya gudana, shikenan ta zama halal a ci. Amma akwai yanzu halaye guda biyar wanda ko an samu tana motsi, in dai wannan ya bayyana a jikinta, ta zama mushe, ba za a ci ba. Lokacin kamar kawai tana jiran mutuwa ne, ba ta da sauran rayuwa. Shine a samu an fasa kwanya, ga ƙwaƙwalwa ya fashe ana ganin sa a tonan, shi ke ta zama haramun, ba za a yanka, ko tana motsi ba za a yanka ci, a yanka ci ba. Aka zo aka samu su wannan dabbobi da suka ci naman nan, dabbobin jejin nan sun cinye duk inda za a yanka, makogororin nan duk sun cinye, ba inda za a yankan ba. Ko an samu tana motsi, ta zo mushe, ba za a yanka a ci ba. Na uku, nan ƙirji inda huhu da hanta suke nan, in an fasa wajen aka huhu ya fito ko hanta ta fito, nan ma shi kenan, ko an samu tana motsi ba za a yanka ba, ta zama haramu. Haka ciki, an fasa ciki, an fasa hanji, an tsinka hanjin har kashi ya zuba, nan ma shi kenan ba za a ci ba, ta zama haram, kwanta ba za a yanka ci ba. Amma da a ce an fasa cikin ne, hanjin ya zube, hanjin bai yanke ba, sai a yanka a ci lafiya lau, in dai tana motsi lokacin, in ba ta karasa ba. Amma in dai hanji ya zuba, hanjin ya tsinke, jini kashi ya zuba, ta zama haram, ba za a ci ba. Haka kashin baya, laka, in an karya laka har kashin har laka ya fito a gan shi, nan ma shi kenan ta zama, ko tana motsi ba za a yanka ba, ta zama haramun, ba za a ci ba. Illa ma zakkaitun wa ma zubiha ala nusubi. Haka abubuwan da ake yankawa a lokacin can, suna da wasu duwatsu suka sa a nan wajen Ka'aba, da yake lokacin gumaka ne a wajen, suna zuwa suna yankawa, sun yanka wa dodo. To duk abin da aka yanka irin wannan shi ma ya zama haramun, ba za a ci ba. Wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Lokacin kuma in mutum ya tashi yin abu, suna da kerai a cikin Ka'aba, wai suna je a buga a jikin, suna da su guda uku. A jikin ɗaya an rubuta amarani rabbi, a jikin na rubuta nahani rabbi, a jikin ɗaya ce gafala. To ya an buga, in amarani rabbi ya fito, to an ce yayi abin da zai yi kenan. In nahani rabbi ne ya fito, an ce ya bar abin da yake zai yi kenan. In kuma gafala, to a sake maimaita, har yanzu ba a samu amsa ba tukunna. Duk da Allah ya ce wannan su bari, don kaman ana don da aka ci amarani rabbin ba fa Allah suke nufi ba, dodo suke nufi, a'udhu billahi. Saboda haka kafirci ne kenan. Allah ya ce nan ma a bari. An tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Wannan fa abubuwan da aka lissafa fa abubuwa ne wanda suke marasa kyau, wanda yake Allah ya hana su a bar su. In an ce fusuk, wato fita bin umarnin Allah, a yi abin da Allah ya hana, shi ake ce fusuk. Da haka Allah ya ce wannan abin da Allah ya hana, to fa ya in an yi su an saba wa Allah kenan, sun zama abin sabon Allah. Zalikum fisq. Al-yawma ya'isal ladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Yau fa wato ranan hijjatul wada'i kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi fatu Makkata shekara ta 9, ya tura Sayyidina Abubakar aikin haji a maimakonsa. Shekara ta 10 annabi da kansa ya shirya zuwa aikin haji. Aka ba ala kuma sanarwa manzon Allah zai haji, a zo a je haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a suka taru da yawa, masu lissafawa ma suna lissafa 90,000, wasu 70,000 wanda aka taru za a je haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka ɗauko wannan gangami da manzon Allah ya ce labbaik Allahumma labbaik, duk suka amsa. To fa duniya duk sai cika. Yau kan fa, yau kan duniya gaba ɗaya ta fidda ƙauna, kafirai sun fidda ƙaunan cewa za su sake samun galaba akan ku. Al-yawma yu'isa alladhina kafaru min dinikum. Yau kan kafirai sun riga sun fidda rai, sun fidda ƙaunan cewa yau kan sun san cewa addinin ku yayi ƙarfin da ba za a iya tasan masa ba yanzu. Addinin ku yanzu ya ci duniya, ba za a iya tasan masa ba yanzu.
Inda fala takshawhum wakhshawni. To shikenan, Allah ya ce ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron su. Fala takshawhum, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoron inji Allah subhanahu wataala. Nan Qur'ani yana magana da kowa da ya ji shi ne. Duk abin da ya taso, ka ji tsoron Allah, kar ka ji tsoron kowa akan abun, ka ji tsoron Allah nan shine za ka ji tsoron subhanahu wataala. Ba da shi wakhshawni ayyama akmaltu lakum dinakum. Yau dai mun cika muku addinin ku. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya ce mun cika, yau kam na cika muku ni'imomin nan dai, ni'imomi na cika muku su yau. Wa ka wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na yadda wannan musulunci, na yadda yanzu shine addini. Tun ran da manzon Allah ya zo, yau kam shi kenan, inna dina inda Allah islam. Yanzu ba sauran addini in ba musulunci ba. Addinan in an same su ma ɗayan biyu ne, ko fojare ko foma. Addinin da yake kan gadon mulki yau shine musulunci, shine musulunci. Wani da ya dinan. Wannan ta sauka a filin Arfa bayan la'asar ranar Arfa, ranar Juma'a. Wani Bayahudi yake gaya wa Sayyidina Umaru, ya ce wata aya ta sauka muku, da mu ta sauka, da mun mai da ta sauka ranar Idi. Ya ce wata aya ce? Sai ganta masa wannan aya ce, ai ran Idi ta sauka, ta sauka ran Juma'a ranar Arfa, Idi ma guda biyu ta sauka ranar. Wato guda wato guda zinan fa wata wasu fi wasu ne wata zafin ismin. To duk wanda dole ta kama shi, larura ta sa ya ci abin da aka hana nan, fi maka masatin, saboda wata yunwa ta sa ya ci abin da aka hana ya cin nan, gairar mutajabil ismin, amma ba wai fa daman neman sabon Allah ne ya sa ya je ya ci ba, kamawa ta yi, yunwa ta sa shi ya ci mushe, to wannan fala isma alaihi, ba laifi a kansa. Fa inna Allah ghafurur rahim. Shi Allah subhanahu wataala haka yake, bai gushe ba, ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai ne, ya gafarta abin da aka ci lokacin larura, kuma mai jin kansa ne ya sa ya halarta a ci abin da ya haramta in an matsu, saboda yana jin kanmu ne subhanahu wataala, ya yarda cewa in mun matsu mu ci. Shehu mu yake cewa irin wannan ayoyin su suke ba da dama yanzu ake mu'amalar banki. Ba don haka ba da mu'amalar banki yanzu ba zai yiwu ba. Duk yanzu bankunan da suke mu'amala a duniya duk bankunan riba ne gaba ɗaya. In gaji ana yin Islamic bank, Islamic bank gaskiya ne, akwai Islamic bank, amma far'i ne, wato branch ne, don gaba ɗaya zai koma wa bankin duniya, Swiss Bank. Duk can suke kwatan daga can suke ɗaukar madadi, shi kuma bankin na riba ne. Saboda haka wannan ma shi ma shakli ne kenan. To amma ya za a yi a ce a daina mu'amalar banki ko ba zai yiwu ba, saboda yanzu ya zama hatsari ne mutum ya ajiye kuɗi a gida a san yana kuɗin suna gida. Hatsari ne mutum ya ɗauki kuɗi ya bi hanya da su, in ba haka ba za a bi shi a kashe shi a kwashe kuɗin, ko a zo gida a kashe a kwashe kuɗin. To wannan dalili na ne saboda tsoron kisa. To an yadda a yi ajiyar banki kenan, saboda ya zama fawatunan gaya baki wa fala ismailai, ya zama dole bayan da aka iya. Saboda haka ake mu'amalan bankunan. Saboda haka wanda abun ya kama shi dole yayi, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, yayi gafara, rahim mai jin kai ne, Allah ya jikan mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai tambaya.
Na'am.
Mai tambaya na cewa ina da tambaya, dan Allah a yi mini ƙarin bayani akan hadisi na shida a cikin Arba'un Nawawiyya, wanda ke cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Sannan akwai waɗansu abubuwa waɗanda ba a bayyana ko halal ne ko haram ba. Shi ne nake so a yi mini ƙarin bayani kada in faɗa cikin haram.
Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, yadda muke ji kullum shehunan mu suna bayanin sa, shi hadisi ne wanda yake cewa halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, amma tsakani akwai abubuwa wanda suke rikitarwa. To sai aka baka shawara ka kiyaye waɗannan abubuwan da aka rikitar din don gujewa faɗawa haram. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce mukan bar abu babi babi 70 don gudun faɗawa haramun ɗaya.
Cewa wannan an yadda yi, an yadda yi guda 70, mu guje wajen gudun faɗawa haramun ɗaya. Shi yasa mu maza mata Malikiya ma take da wani ka'ida na cewa saddu zari'ati, tsare iyaka. In an ce kar a shiga ɗaki, sai ya ce kar a shigo gida. Ɗaki na cikin gida, sai aka ce kar a shiga ɗakin, sai to kar a shigo gida, don shigo gidan zai ka shiga ɗakin ko, to sai ya hana shigowa gidan gaba ɗaya saboda saddu zari'ati. To wannan ne ake so a kiyaye, a kiyaye su. Shi halal ɗin a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a malamai masu magana akan halal da haram suna ba da hikayen cewa halal ɗin ya samu hawa hawa kaman uku. Akwai da farko alhalalu ma urifa asluhu, abin da ka san asalinsa halal ne shine halal, shine halal. To da aka ƙara yawa sai aka tashi na aka je alhalalu ma juhila asluhu, duk abin da baka san asalinsa ba in dai ka gan shi, don farkon abubuwa duka halal, wato duk farkon abubuwa duka halal ne, haramci shigo musu yake yi. To kan ka jahilci cewa halal ne ko haram, sai ka mai da shi asali cewa halal ne, ka yi aiki da shi. To da musulunci ya ci duniya sai ya zama sai aka dawo alhalalu wajhul akzi, halal ta yaya ka samu shine halal. Aka dawo kan hadisin Sayyida Barira, wata kuyanga ce a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba ta sadakan nama. Da aka dawo aka dafa nama aka yi romo a gida, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka kawo masa abincinsa, sai ya ga ba romo a ciki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, a'a, yau wani irin hali ake nuna mini a gari a gidan nan kuma kowa miyarsa ja, ni miya ta ba ni baka, ba romo a ciki. Aka ce asala, a ai nama ne aka ba Barira sadaka, kai kuma baka cin sadaka, shi yasa ba mu sa maka ba. Yace fayyara sadakatun wali hadiyatun, ai ita aka ba wa sadaka, ni kuma sai ta bani hadiya sai in ci. To ashe alhalalu wajhul aksi kenan. Saboda haka ta yaya ka samu, ya ka samu? Inda wani zai yi, Allah ya kiyaye, ya je ya yi sata, baka sani ba ya yi sata, ya yi sata, ya zo ya baka kyauta, lafiya lau, kai kyauta aka baka, shi za a tambaya sata ba kai ba. Kai tun da ka samu lafiya lau. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana. Na Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya zauna da lafiya a ƙasar mu. Shehu mu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara ja mana kwanansa, Allah ya kara taimakon sa albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakon musulunci Allah ya taimake su, makiya wasu duka Allah ya maganin su albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara masu lafiya, bukatun hadisi Allah ya biya mana albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata alheri da Allah yake bayarwa Allah ya ba mu, Allah ya sa cikin wanda za a yi musu gafara a jikansu a yanta su a wannan wata albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan sharori kuma Allah ya kiyaye mu albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasar mu Allah ya zama da mu lafiya. Wannan mutum guda yayin a kasar mu Allah ya yi, Allah ya yi, Allah ya yi. Wannan annoba ta sami duniya Allah ya yi ta, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mana gafara, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kara mana san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
أيها الذين